سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان الرضا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci cikin darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin ƙofa, Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a wannan anguwa ta Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man taqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul An'am. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarƙashin aya ko a ƙarshen
في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin kafirai da al'adunsu, ma'ana ɗabi'unsu, shine babu wata aya da za ta zo musu kauniya ko shar'iyya face sai sun karkace mata. Ɗabi'arsu ne wannan. Kuma duk abin da Allah ya zo da shi na gaskiya sai da suka ƙaryata. Allah ya ce kuma da sannu su jira, ba kansu ne farau ba, wasu sun yi Allah bai ƙyale su ba, su ma su jira na yau Allah ba zai ƙyale su ba. To shine Allah ya fara ba su labari. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin. Allah ya ce ashe ba su gani ba nawa muka halaka kafin su daga karnoni daban-daban. Samu karni guda su kangare ma Allah, Allah ya tashe su aiki, an yi ba iyaka. In an ce karni shekara 100, Allah ya zuba mutane su shekara 100 ana ta godo da su su yi imani, su ce ba za su yi ba. Bayan shekara 100 sai Allah ya share su, sai ya kawo wasu. Allah ya ce to mun yi wannan kafin su so nawa, su ƙirga mana. Makkannahum fil ardi, Allah ya ce mun ba su tamkini a cikin ƙasa, mun ba su iko, mun ba su damammaki, komai mun shimfiɗa musu, mun ba su ƙarfin jiki, mun ba su ƙarfin tattalin arziki, mun ba su basira, ba abin da ba mu zuba musu ba. Yi Allah subhanahu wata'ala da ya ce a bautata mishi, to komai shi ya mabawa. Shi sa ba dalilin da bawa zai ce ba zai bautata ma Allah ba, shi ya samar da shi.
Ya ba shi lafiya, ya ba shi hankali, ya zare mishi wahala a rayuwa gaba ɗaya. Kowa ya kalli kanshi, ya kalli halittar da Allah ya masa mana. Ba wata gaba da Allah ya je miki wanda kike wahala sai kin yi zufa zaki amfani da shi. Ba shi. Kuma yayi haka ne dan maslahan kanka. Inda yake so shine a bautata mishi. Sabanin duk wani wanda ba shi ba. In zaki bauta ƙarƙashin wani, yanzu ki kalli mijinki, ai sai kin yi zufa, ko ba haka ba? Akwai abubuwan da yake saki. Kalli ɗa, in dai an haife shi, shi wanda ya haifa yana amfanuwa da ɗan. Haka duk mai mulki yana amfanuwa da wanda yake mulka. Amma shi Allah subhanahu wataala da ya halitta mu sai ya ce baya bukatan komai a wurin mu face bauta. Kuma bautan maslahan zai dawo zuwa gare mu ne, ba yana gare shi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To haka su aka yi musu, komai an musu. Aka ba su ƙarfin jiki, aka ba su ƙarfin arziki na abubuwa na halara, duk an ba su. Allah ya ce malam numakkina lakum, wanda ku mutanen Makka ba mu ba ku wannan ba. Ba mu ba ku irin wannan daman ba, ba mu yi muku irin wannan tamkinin ba. Wallahi ba mu yi muku ba. Ku ɗauki Adawa, ku ɗauki Samudawa, ku ɗauki Fir'auna. Kila mun gane wannan da kyau, irin ni'imomin da Allah ya zuba musu, amma da ba su imani ba, Allah bai ƙyale su ba. Allah ya ce a cikin Suratul Fajr, inda zaka tuna, Allah ya kawo maganan Adawa da Samudawa.
ذات العماد.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Ya suke?
إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Me suka yi? Ya ƙyale su?
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Na yau fa?
إن ربك لبالمرصاد.
Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, ashe ba ga yanda Ubangijinka ya aikata da Adawa ba. Idan baka san su ba, Irama zatul imad, Iramawa ne masu babban jiki. Duk duniya yau ba irinsu. Zira'i 400 ne, zira'i 400. Kabarin ba'ade kaman hanya. Irama zatul imad allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, wanda ba a taba halittar irinsu a cikin gari ba, a cikin ƙasa ba. Allah ya ce wa thamudal ladina jabu sahara bil wadi. Ga wasu ma, wasu kangararrun su ne Samudawa. Jabu sahara bil wad, wanda suke fafe dutse, wallahi sai gida aka ne su dutse haka za su fafe shi a yi gida, a yi su to irin yanda yanzu ake zana gidaje, a yi upstairs, hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku da dutse. Ƙarfin cikunansu da Allah ya ba su. Wa thamudan labina jabu sahara bilwad wa fir'auna dhil autad, da Fir'auna mai turaku, shi ma ya shege ayansa. Allah ya bashi tamkini, ya bashi mulki, ya bashi lafiya. Ya shekara, wasu suka ce shekara 5,000 ko ciwon kai bai taba yi ba. Aka Allah ya zuba masa. Allah ya ce dukansu allabina dagau fil bilad, dukkan sun yi dagawa a cikin gari, sun ce Allah bai isa ba, sun ce Allah bai isa ba. Allabina dagau fil bilad fa aktharu fi hal fasad, suka yawaita barna a cikin kasa. Allah ya ce to kuma ba ku isa ba. In kika ce Allah bai isa ba, shi ma sai ya ce baki isa ba. Shi yake saman ki, ba ke yake saman shi ba. Kowa Allah ke da iko akan shi, ba wanda ke da iko akan Allah. To ke da ake da iko akan ki kin ce bai isa ba, min babu aula shi ma baki isa ba.
Yasa Allah ya ce kuma wallahi ba ku yi sa ba. Fasabba alaihim rabbuka sauda azab. Sai Ubangiji ya zuba musu bulala bulala ta azaba. Sai ce to kuma na yau ga ina na gaya muku, abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Sun yi na share su, eh, to ni din da nace kar a yi, inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana na a madakata. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya ce ya ba su tamkini irin wanda bai ba ku ba mutanen Makka. Shi Allah in ya ba da dama, to abin da yake so shine a tsaya tsayin daka ai me yake so. Shi yasa suratul Hajj tace allazina in makkannahum fil ardi aqamu salat.
الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Sai ya ce
ولله عاقبة الأمور.
Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, su ne wanda in muka ba su tamkini a cikin ƙasa, muka ba su mulki, shugabanni na kirki, masu arziki na kirki, wanda suke samun dama na kirki kowace iri. To idan suka sama, Allah ya ce ga abin da suke, aqamu salat, suna tsaye da sallah, wa atu zakat, su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, sai umarni da aiki mai kyau, wa naha anil munkar, sai hani bar mummuna aiki. Allah ya ce walillahi aqibatul umur, zuwa ga Allah ƙarshen al'amura suke. Duk wanda ya samu dama ba akan wannan ya tafi ba, aikin banza ne. Rayuwarsa ba za ta yi albarka ba, zai kulla komai ba, ba za a gane ya zo ya tafi ba. Wallahi ko ke daman da ke da shi a cikin gida, abin da ake so ki tsare kenan. Kin samu dama a matsayinki yanzu na uwar gida, eh. A matsayinki kina ƙarƙashin mai gida, eh. A matsayinki ƴaƴa na ƙarƙashin ki, eh. Kin samu tamkini. Yanzu yaya? Tsaya ki bi Allah. Na cikin gida su ma su kalle ki su bi wa? Su bi Allah. Tsaye da sallah. Duk wani abu na gari shi za a yi, duk wani aikin banza ki ce ba za a yi ba. To sai ki ga kina nan kina nan, ba kinan ma kina nan. Domin abin da ke sa mutum ya warzu a doron ƙasa shine ya bi Allah. Da kuke jin kissoshin annabawa har yanzu ba a manta da su ba, me yasa? Sun bi Allah ne, sun ce a bi Allah. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da muke jin duriyar su, ba za a daina jin duriyar su ba hatta ta qumu sa'a. Ba wani abu ya sababa da haka ba, sun bi Allah, sun ce a bi Allah. In ka zo tabi'ai haka, tabi'u tabi'una haka, haka duk wanda ke doron ƙasa yau in yana son a ji duriyar shi daga nan hatta ta qumu sa'a, ya bi Allah, ya ce a bi Allah. Wallahi ba yadda za a yi amanta da ki. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya faɗa, ya ce mun ba su iko irin wanda malam numakkina lakum, wanda ba mu ba ku ba. Wa arsalna sama alaihim midraran, Allah ya ce muka aiko musu da ruwa daga sama mai zuba, muka saukar musu da ruwa a daman da muka ba su, muka ba su arziki wanda suka ci gajiyar ƙasa. Domin ruwa da kika gan shi ni'ima ne, ni'ima ne a cikin ƙasa. Yanzu da za a ce damina ta zo, a ce ruwa bai sauka ba, za a sha wahala. To Allah ya ce to mun saukar musu da ruwa ga nan jibe. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce waje alnal anhara tajri min tahtihim, ko ya ce sannan muka sanya musu ƙoramu wanda ke gudana a ƙarƙashin su, ma'ana su ci gajiyar damina, su ci gajiyar rani. Amma tare da wannan ni'ima sai suka kangare. Allah ya ce fa halaknahum bi dhunubihim, sai muka halaka su da zunubansu, da laifinsu, da zunubansu. Kenan zunubi shu'umi ne a shi. Cikin abin da ke sabbabar da Allah ya halaka bayi akwai zunubi. Mutanen Annabi Nuhu zunubi ya Allah ya sa ya halaka su. Ada wannan zunubi, Samuda wannan zunubi, ko ba haka ba? Mutanen Annabi Lut zunubi. Duk wata alƙarya da kika ga Allah ya halaka ta, zunubi ne yasa Allah ya halaka su. Kila mun gane wannan da kyau. Kuma ko yanzu ko gobe ko an jima, wallahi talla Allah zai ba mu labari. Sauti Isra'il ta ce wa kam ahlakana min alqurun min ba'd Nuhin.
من القرون من بعد نوح.
Shi ma
وكفى وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Bi rabbika bi dhunubi. Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum, nawa ne muka halaka min alquruni. Allah ya ce daga karnoni, wannan su zo su shekara 100 su wuce su fajirci, Allah ya ce mu share su. Wasu su zo su yi su fajirci, mu share su. Wasu su zo su yi su fajirci, mu share su. Allah ya ce nawa ne, ku ƙirga mu mana. Wallahi ga sunan ba su da iyaka. Allah ya ce min ba'd Nuhin, tun daga kan bayan Annabi Nuhu, tun daga kan mutanen Annabi Nuhu su ne halakakku na farko. To ku yi ta kirgawa. Allah ya ce wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ya isa Ubangiji subhanahu wataala ya baka labari, ya ba da labari game da zunubin bayinsa. Ya isa, shi mai gani ne. Ila mun gane wannan da kyau, ma'ana mai ba da labari ne sannan kuma mai gani ne. Sai da suka yi ya gani sannan ya ɗauki mataki. Kuma abin da zai baki sha'awa, har yanzu baki taba jin wata kotu da aka kai Allah ƙara ba. Ko kin taba ji da ya share, kin taba jin an kai ƙara? Kuma duk wanda ya share kin ji motsin su? Duk wanda aka share fa ya tafi, ya tafi kenan. Yanzu Allah ya ce ya share mutanen duniya gaba ɗaya, akwai wani wanda ya isa ya je ya ce lima? Amma da za a samu su 'yan ta'adda su share rabin mutanen Najeriya, sai 'yan human rights taso. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai ƙasashe su taso ma Najeriya. Amma Allah ba wannan wallahi. In kin tafi kin tafi, sai dai labari, sai dai tarihi. Kila mun gane. A cikin Soti Maryam Allah ya ce kai wa kam ahlakana, can ƙarshen boda. Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin.
قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum, nawa muka halaka kafin su, min qarnin, daga karnoni. Allah ya ce ga sunan tili, su zo mu share mu dasa wasu, mu share mu dasa wasu, mu share mu dasa wasu. Allah ya ce ku ƙirga mu. Ya Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin, shin kun ji motsin wasu? Hissu ma'ana khawasul hams, ta hanyoyi biyar ake gane an akwai mutum. To kula da ba ta nan kuje wanda muka share waye saura. Duk abin da yake akwai shi za a gan shi da ido. Duk abin da yake akwai shi za a gan shi da me? Da kunni, za a ji shi. Duk abin da yake akwai shi za a ji kanshin shi. Duk abin da akwai shi za a dandane shi. Duk abin da akwai shi za a taɓe shi. To su da Allah ya share su, hal tuhissu minhum min ahadin, kun ji ɗaya daga cikin su ko kun ji motsin su a wani garuruwa da aka share su a nan, sai aka ce ga su can an dasa su a can? Wallahi sun tafi. Wannan abin da Allah yake nuna mana shine yana ba mu labari ne mu ma mu yi takatsantsan. Wai Bahaushe ya ce gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ya ce sai muka halaka su, muka halaka su da zunubinsu. Allah ya ce sannan ko kama halakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkina lakum wa arsalna samaa alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halaka su laifin su. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce sai muka tayar kuma bayan mun share su kuma muka tayar da wasu kuma wasu karnonin na daban. Wai in an share kuma ba wai za a bar ƙasan ne kuma ba kowa ba, domin Allah ya tsara ƙasan ne domin a raya ta. Kila mun gane, a raya ta da me? A raya ta da ibada. Duk wanda ba zai ibada ba, shi kuma Allah ba zai bar shi ba. Sai Allah ya sake dasa wasu, su ma suka zo suka yi, ya buge su, suka sake, ya sake dasa wasu, suka sake yi, ya make su. Shine Suratul Mu'minun tace thumma arsalna rusulan tatara.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Sai yaya?
كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Su ma an ƙyale su.
فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث.
Allah ya ce thumma arsalna rusulana tataran. Allah ya ce sannan muka aiko manzanninmu kuma jere. Wannan annabin da mutanen shi sun kangare, sai a share su, sai Allah ya tseratar da annabawa, sai ya sake tayar da wani da wasu manzannin. Ilimin gane wannan da kyau, su ma sai su sake yi, sai a share su. Allah ya ce kullama jaa ummatan rasulaha, duk lokacin da manzo ya zo ma wannan al'umma din, an fa share su. Watan baka taba samun kangararre irin dan adam. Ilimin gane wannan da kyau, dan adam yana da kangare ma Allah, ba kasafai yake ganin darasi ya ɗauka ba. Ilimin gane wannan da kyau, shi yasa ko yanzu kaga ya bi, to dan anjima yana iya canzawa. Kila mun gane wannan da kyau, shi yasa duk inda aka kai aka komo ba a ba mutum taskiya. Kar ki ta zo a kawo ƙarar ki ce wallahi ba ruwanta, jiya kika sani, da safe yau ta canza. Kila mun gane, an kawo ƙaran shi, wallahi shi ko kin gan shi kyan wallami ne, kyan wallami ne, ba ya kushi ba cizo, kila ya canza jiya. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Dan adam yana da wannan. Ku kalla duk lokacin da manzo ya zo musu, Allah ya ce kullama jaa ummatin rasulaha, duk lokacin da manzo ya zo ma irin wai zo ma innan al'umma, Allah ya ce kazzabu, sai su karyata shi kuma. Allah ya ce mu koma mu ƙyale su ba dai sil fa atba'ana ba'dhum ba'dan. Allah ya ce muka sake bibiya sashin bisa sashi da azaba. Waja'alnahum ahadith, Allah ya ce muka sanya su tarihi, abin labari, kamar yanzu karantawa ake. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan abin da yake nuna mana shine mu ko yau Allah bai halaka mu ba irin yanda ya halaka waɗanda suka gabace mu, to Allah sai ya zare mu rayuwar mu albarka. Kuma haka ake ciki yanzu. Ku tsaya ku kalla, ga mu a raye, amma rayuwar ba ta kulla komai. Kina dubawa duk inda aka ce yanzu kun ga muna hijira 1444, da za ki ɗan yi backtation ki dawo da 43, shekara nawa? Shekara nawa kika cire? Sai kin ga wancan shekaran tafi wannan albarka. Da za ki koma da biyu, ita da biyun tafi da ukun albarka. Da za ki koma da ɗaya, da ɗayan tafi da biyun mai albarka. Da za ki dawo da 40 daidai, haka haka. Irin abin da ake kullawa ba kullawa, me ya sababa da haka? Kangare ma Allah. In dai akwai saban Allah, sai Allah ya cire albarkar rayuwa. Duk abin da ya kamata ki ci gajiya ba za ki ci ba. Kuma ku tsaya ku kalla, duk abin da Allah ya zuba na arziki, nawa ne ake cin gajiyarsu? Duk abin da Allah ya ije, wanda ya ce tausayi ne ya ije mana, ya ije mana ne don mu ji daɗi, wallahi ni'ima ya koma ni'ima. Ku kalli yaya, yaya ni'ima ne, amma nawa ne yayan suka zama musu ni'ima? Aure ni'ima ne, nawa ne auren ya zama musu ni'ima? Dukiya ni'ima ne, nawa ne dukiyar masu dukiya, nawa ne suke cin gajiya? Yawa ni'ima ne, Shata ya ce yawan mutane su ne mai su ne kasuwa. Yanzu yawan namu mai ya kulla mana? Za ka samu gidan tarayya a yau akwai sama da mutum 30, 40. Katanga ƙwara ɗaya ta faɗi, bulo 50 zai tada ita, sai a shekara 5 katangan tana nan yadda take, ci gaba take yi. Haka ne ko ba haka ne ba? Zaure ya faɗi sai shekara 10. Ina mutanen? Babu. Za ka samu gida sama da mutum 30, amma mutum ya fito yana bara. Ina amfanin yawan? Ba a gane ba ne a gida? Za ka samu marainiya a gida, a ce babanta ya mutu, a sa mata rana sau 5 ana ɗagawa. Ina ‘yan uwan? Su waye aulawiyat? Su ne. To me ya sababa da haka? Albarkar rayuwar ne Allah yake cire ta. Wala takunu kallabina nasullaha fa ansahum anfusahum.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Sai ya ce
أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wala takunu kallabina nasullaha, kakku kamanceceniya da wanda suka bar Allah. Da an ije janibin Allah aka ce bai da tasiri, wallahi na kuma ba zai tasiri ba. Kana ije na Allah kika ce baki damu da shi ba, ki jira ki gani naki ma ba zai da su ba. Ai ko 'ya'ya ne, ku zare su a tarbiyyar da Allah ya ce a yi musu. Ai ta dura musu abin da za a dura musu, magani mai za su kulla. Ai gayi nan mutum sai ya kai inda ya kamata ya kai, sai Allah ya rushe shi. Wala takunu kallabina nasullah fa ansahum anfusahum. Allah ya ce sai Allah ya shagaltar da su kawunansu. Sun ce da na Allah ba zai zauna ba, Allah ya ce to ba za ku ci gajiyar hankalinku ba, ba za ku ci gajiyar tunani ba. Duk wani abin da zai zama za ku kullo, wallahi sai dai ku ga ana yi a wani wuri. Allah ya ce ula'ika humul fasiquna, wa innan su ne fasikai. Allah ya tsare mu jama'a. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ya ce sannan sai muka tayar, thumma ansha'nahu min ba'dihim qarnan ko Allah ya ce wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sai muka tayar bayan wa'inda muka share, sai muka tayar da wasu kuma karnonin na daban. Allah ya sa muna yi asa. Ci gaba.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Shi yasa malamai suke cewa cikin definition na kafirci shine aljuhud, shine jayayya, musu. Idan dai mutum bai yi imani ba, to komai aka zo da shi sai ya musanta. Shi yasa kika ga babin farko abin da annabi ya fara tallata shine imani. Saboda in kai imani, duk abin da aka ce daga Allah ne, zaka ce kai mene? Ka yadda. Kun gane wannan da kyau ko? To yanzu kuma littafi ne kuma suke da jayayya a kai. A tsarin da Allah ya yi, ya saukar da Qur'ani, ilimin gane, shay'an bi shay'an, bai saukar da ita a dunkule ba irin sauran littattafai. Me ya hikiman da yasa Allah bai saukar da ita ba gaba ɗaya? Saboda ita ce littafin ƙarshe. Daga nan hatta ta ƙumu sa'a, ba wani abin da zai bullo face ƙur'ani ne maganin wannan abin in cuta ne. Ba wani abin da zai kulle face ƙur'ani shine mabudin wannan abu. Ba wata damuwa da za a tsinci kai face yaye wannan damuwa yana cikin ƙur'ani. Shi yasa sai Allah ya saukar da ita kaɗan kaɗan, saukar da ita zuwa Jibril, ya saukar da ita a Baitul Izza. Daga Baitul Izza aka koma ana saukar da Qur'ani, aka saukar da ita a Lauhil Mahfuz, sannan Baitul Izza, sannan aka koma ana saukar da Qur'anin gwargwadon buƙata. Wani lokaci aya 5 kamar Suratul Alaq, wani lokaci aya 10 kamar Suratul Mu'minun, wani lokaci sura sukutum kamar Suratul An'am, wani lokaci aya 1, wani lokaci gutsuran aya, gwargwadon buƙata abu zai faru sai a saukar. To wannan sai bai musu daɗi ba, sai suka ce me yasa ba a saukar da littafin a dunkule ba, ake tsugul tsugul? Shine wani wurin suka ce wa qalu laula nuzila alaihi qur'anan jumlatan wahida.
وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Sai Allah ya ce
كذلك لنثبت به فؤادك
sai yaya?
ورتلناه ترتيلا.
Allah ya ce wa qalu, su kafirai sun ce laula nuzila alaihi qur'anun jumlatan wahida, me yasa ba a saukar mishi da qur'ani a dunkula ba, kawai a ganta surori 114 a ce gashi an baka, me yasa ba a yi mishi wannan ba? Sai Allah ya ce kazalika, Allah ya ce kamar haka ne muka saukar kadan kadan, linuthabbita bihi fuadak, domin mu tabbatar da shi a zuciyarka. Yasa yanzu aka ce ga wasu mutane Za su ƙarar da Ƙur'ani, sun ba kansa aiki. Duk ƙur'anan Zariya a ƙwace, ba za mu daina karantawa ba, kuma ba za a daina samunsa a kasuwa ba. Alaramma guda za a riƙe alƙalami a ce yi ta karanta, ana mai ana rubutawa, sai an maishe shi, saboda Allah ya saukar da shi kaɗan kaɗan. Linuthabbita bihi fu'adak, domin mu tabbatar da shi a zuciyarka, mu tabbatar da addini a zuciyarka, mu tabbatar da aqida a zuciyarka, mu tabbatar da fahimta a zuciyarka. Duk abin da ya shiga gaba ɗaya sai an rasa shi gaba ɗaya. Shi yasa yanzu ga Attaura Allah ne ya sauka da ita, amma yanzu ki ce aje a nemo Attaura, sai kin ga 10 kowace tana cin karo da kowace. Injila aje a kawo, da na Luka, ila mun gane, a kawo. In aka kawo sai kin ga kowanne na cin mai karo da kowa, amma banda Qur'ani. Kuma ku kalla hatta a fatawoyin tambayoyin addinin Kirista, inda kuna bibiya da kyau sai kun ga wallahi yau fasto zai ba da fatawa, gobe zai warware da kanshi. Ce fasto, ni ne wani wawa ya sa na gaba, shin na kula shi? Ya ce kaka kula shi, domin za a ce maka wawa. Da sati ya zagayo, ce fasto, wani wawa ya sa na gaba, na kula shi? Ya ce ka kula shi, don baka ba za a ce maka wawa. Ya ce kar a kula yau, yau kuma ya ce ai mene a kula. Ba za ki samu ka a cikin Ƙur'ani ba. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi.
القرآن
Walau kana
كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, ba za su yi tadabburin Qur'ani ba. Walau kana min indi ghairi llahi, da a ce Qur'ani ya zo a wurin wani Allah ne, a ce Alaramma ya zo da nashi, Malam Isa ya zo da nashi, Yasir ya zo da nashi, Hajiya ta zo da nata. Allah ya ce lawajadu fi ikhtilafan kathira, sai an samu saɓani da yawa. Yanzu ga kunan far a cikin masallaci, da za a tashi a je a ba da labarin ƙarfe nawa aka fara karatun nan, ƙarfe nawa a gama, wallahi sai kin ga wurin labarin wani ya ci karo da wani, sai kin samu wani ya ci karo da wani. To amma banda littafin Allah, labarin Allah ba yadda za a yi a samu canji, tsarin Allah ba yadda za a samu canji. Kisa Allah ya ce mun yi haka ne muka saukar da shi kaɗan kaɗan domin mu tabbatar da shi a zuciyarka. Warattallahu tartila, sannan kuma muka rattaba shi rattabawa. In ka tashi kawowa sai a ji kana kawo, da ka gama Bakara za a ga sai Ali Imrana, Ali Imrana sai Nisa'i. Ba yanda za a yi Bakara ta haɗu da Ali Imrana, Nisa'i ta haɗu da me, da Ma'ida, an ije ta fassallahu tafsila. To shine bai musu daɗi ba, sai suka ce me yasa Allah bai saukar da littafi a rubuce ba? Shine Allah yake ba mu labari. Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin, Allah ya ce da ce mun saukar da littafi gare ka a rubuce a takaddu, falamasuhu bi aidihim, su kafirai su shafa da hannayensu, su shafa da hannayensu. Me yasa aka ce su shafa da hannayensu? Ana iya shafa da jiki, ana iya shafa da harshe, ana iya shafa da mai da kai, amma shafa na hakika da me ake yi? Da hannu. Taukidi. Allah ya ce a saukar da littafin ma gashi an saukar da ita ƙuraratan a rubuce, su shafa da hannayensu su ji wannan ƙur'ani ne. Allah ya ce to ga abin da za su faɗa, laƙalar labina kafaru. A cikin ilimin Allah, Allah ya ce to ga abin da za su ce, kafirai za su ce in hadha illa sihrun mubin, ai ma hadha illa sihrun mubin, wannan bai zama komai ba face sihiri ne wanda yake mabayyani. Wallahi in ma sun gani ba za su yi imani ba.
Wannan Allah yana nuna mana ilimi na kana wa ma yakun. Allah yake da wannan. Yanzu duk abin da yake faruwa zuwa yau, Allah ya san zai faru. Abin da yake faruwa a masallacin nan, Allah ya san zai faru. Yau ga ma a masallaci, wanda bata zo ba, Allah ya san ba za ta zo ba. Karatun da muke yi, suran da muke yi, Allah ya san yau sai an karanta shi. To daga nan hatta ta ƙumu sa'a, Allah ya sani. Allah ya ce abin da za su faɗa kenan, za su ce wannan sihiri ne mabayyani. Kenan shi wannan yana nuna mana aibata littafin Allah kafirci ne, domin kowa ta dubi ayan, sai Allah ya ce laqalal ladina kafaru, ko kafirai za su ce ai wannan ba wani abu ba ne face me, in hadha illa sihirun mubin, sihiri ne wanda yake bayyananne. Wannan ana hakurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda kafirai suke, duk ayan da za su ce ka kawo ko ka kawo ma, wallahi ba za su yi imani ba. Ila mun gane wannan da kyau, domin ai Allah ya faɗa wani wuri ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Na'am.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle kaga wanda ainihin kalman Ubangiji na azaba ya tabbata a kansu. Allah ya tabbatar da cewa halakaku ne. Allah ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani. Duk wanda Allah ya sanya mashi kangarewa ba zai dawo ba. Allah ya ce walau ja'at kullu ayat, walau ja'at kullu ayat, ko da kowace aya ta zo musu, hatta yarawul azabun alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Shi kuma lokacin da mutum ya ga bala'i ko yayi imani, yayi imanin banza. A wani wurin Allah ya ce qulunzuru madha
انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
shi ma Allah ya ce qulunzuru madha fis samawati wal ard, ku duba mana abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wallahi ko ba a zo an yi wannan wa'azin ba, da safe Allah ya miki wa'azi, rana ta fito ko bata fito ba, wa'azin Allah. Ku saurara, gari ya waye ko bai waye ba, wa'azin Allah. Ku saurara, qulunzuru madha fis samawati wal ard, ku duba abin da ke cikin samai da kasai, inda kike takawa kawai daga nan zuwa gida sai kin ga aya. Zaki ga wata a keke ake tura ta, ke kuma fa da kafanki. Zaki ga wata sanyi iska da akanta, Allah ya sace mata hankali. Aya ko ba aya ba? Ta zama aya. Ku saurara, zaki ga wani yana tafiya ba kafa, ke kuma kin kwana da bakin cikin ban da silifa. Kina fitowa sai ki ga wani shi ba silifan ba, me yake nema? Kafan ne. Ga ayoyi nan kala kala. Qulunzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru me an qaumi la yu'minuna. Allah ya ce wallahi ayoyi da gargaɗi ba ta wadatar da wa'inda ba su yi shirin imani ba. Inda kika ga a karanta aya, a karanta hadisi, ba ki canza ba, idan ba isa ba, Allah ya rubuta sunanki cikin fajirai, ya ce ya rubuta sunanki cikin shaƙiye 'yan wuta. Shi yasa ki rinka yaƙin zuciyarki. Duk abin da kika ji an ce bayi da kyau, in kin san kina yi, ki tsaya ne ku yi gumurzu, ku yi damben tashin hankali da zuciyarki sai kin kai ta ƙasa. Ki ce ba za a yi ba. Kina gaya mata, ki ce an ki a yi, ba za a yi ba. Sai ki ji kina samun relief, kina samun relief. Ilimin gane wannan da kyau. Wata rana Sayyidina Umar sai aka je yana ƙaryanki, ƙaryanki, ƙaryanki. A matsayin shi na shugaba, amirul mu'minina, sai zuciyar shi ta zo tana ce mishi kafa isa, in ba kai ba wane ne wannan?
Sai aka je yana ƙaryanki ƙaryanki, yau sai ne miki ladabi. Gari na wayewa kawai sai ya ɗauki tulo ruwa, sai ya sa yagaggen riga, tulu kai tulu hannu, ya je ɗibo ruwa, ya shiga zaga garin Madina yana ƙaryanki ƙaryanki ƙaryanki, saboda kar ta kai shi ta yi mai tabaro. Duk wanda ake ganin su warwas a ƙasa ta saban Allah, ai zuciya ce ita ta kai mu tabaro. Wata zuciyan ta zo mata da ana ni ne fa ba wani, ta nan kika halaka. Wata ta zo mata da na hannu mu ne fa muna da dangi, ta nan za ta halaka. Wani ya zo masa da liya, ni nike da shi, ni ne kadai, wannan ƴaƴana ne, ta nan za ki halaka. Kila mun gano wannan da kyau. Wani ya zo masa da ba wani ne ba, ni ne. Mulaka fil Qur'an su huɗu ne wanda Qur'ani ya ba da bayanin halakansu. Ɗaya ya halaka da ana shedan. Kila mun gane. Na biyu ya halaka da liya, Fir'auna. Na uku sun halaka da nahanu, su ne mutanen Bilkisu. Suka ce nahanu ulul quwwati, ko ba haka ba? Muna da ƙarfi. Sai na huɗu shine Karuna. Shi kuma sai ya halaka da yana da ilimin shi. Kila mun gane. To wayannan su ne muhlakata bil Qur'an. Kuma duk wanda ta ji tana da ɗan irin wannan, ta rinka ta'awuz. In baki yaƙi zuciya ba, za ki kai kanki ki baro. Wata ‘ya'yanta sun lalace ne ta ana lahu, ana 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 lahum, ana lahum, nawa ne, nawa ne. Wata dangi za ta kalla, ta kalli sharaf ɗinta, ta kaskantar da wanda za ta kaskantar, ta faɗa ma wanda za ta faɗa ma magana. Tana ganin mu ne na wane, mu ne kaza. Wasu sharaf ɗin anguwa, wasu sharaf ɗin dangi. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma Allah gaba ɗaya sai ya ce inna akramakum
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafificin ku shine wanda yafi ku jin tsoron Allah. Wani liya, wani ana, wani na hannu diyar. Da wace kalli alakanki da Allah. In alakanki da Allah yaya yake yau, gobe a ƙara. Domin a yau din akwai wanda ta yi daidai da ke, akwai wanda ta fi ki. A goben ma kin ƙara, eh wallahi akwai wanda kin yi daidai da wata ne yau, wata kuma ta fi ki. Jibi kin ƙara, eh kin ƙara, kin zo daidai inda wata take ne a lokacin wata ta ƙara gaba. In kina kallon wannan shikenan. In aka zo duniya ki kalli na ƙasa, aka zo lahira ki kalli na sama. Unzuru ila man huwa asfali minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Ku duba wanda yake ƙarƙashin ku. In dai duniya ne, mun fito sallar subahi, sai wani bawan Allah ya ce wa malam ga rayuwa, ce rayuwa yau sai a hankali, rayuwa abin ba a cewa komai. Sai na ce mishi rayuwa fa ta yi kyau. Ya ce wallahi rayuwa yanzu ta yi kyau, ni ban ga wani mutum a duniyan nan in dai ya san rayuwa a ma'anar rayuwa yadda Allah ya tsara ta, rayuwa ta yi kyau. Na ce duk kai koman da ake yi ana tunanin abinci ne ko arziki. Sai na ce to arziki a wurin Allah ya sha bamban ne a wurin mutane, shi sa mutane ke shan wahala. Manzon Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bidana. Yace da za ku yi tawakkali ga Allah da gaske, da Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Sai manzon Allah sai ya kira shi da arziki. Yace yaya tagdu himasan, duk tsuntsu yana sammako cikin yunwa ne. Khimas shine dafaffen ciki, ya dabe ya kai matuƙa saboda yunwa. Wata ruhu bidana, yammaci me ya koshi. Kenan ashe arziki abincin yini nawa? Yini nawa shine arziki. Sai na ce jiya baka ci ka koshi ba? Sai ya ce ya ci. Sai na ce to kaga arziki ya samu tun jiya.
Yanzu arzikin da muke nema shine wanda ya wuce jiya. To shi kuma akwai matsala. Ina matsalan take? Shine jiya ta riga ta wuce, yau kake ciki. Hajiya, kina da garantin kaiwa gobe tun da ke mama Malam Alhani? Aha. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya waye gari yana da lafiya a jikin shi, yana cin al'ummansa, ana zaune lafiya, Allah ya bashi abin da zai ci, Allah ya bashi duniya gaba ɗaya. Allah ya takaita mishi duk wata wahala a duniya. Din Allah, din girman Allah, a yau mun waye gari cikin lafiya ko ban waye gari ba? Iyalanmu suna cikin lafiya? Al'ummanmu na cikin lafiya? Waye tefar gaba daga gidanta zuwa wajen tafsiri? Kuma yanzu an je an ci na safe, za a ci na rana. To duniya ta samu, duniya ta samu, in ji manzan Allah. Abin da ya rage, ki je ki sujudu shukur, ki ta gode ma Allah. Sai ya ce mu malam, wallahi haka ne. Wata malam, sai na gane abin da ya sukurkuta mu gorace gorace. Nace shi kuma da shi zaka mutu, domin shi guri ya wuce ajali. Guri ba ya wuce ajali. Kina gurin kaza ne, za a ce kin mutu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To in mun yarda da wannan, mun gane wannan, ashe Allah ya azurta mu. Arzikin da Allah yake magana tuni ya ba kowa. Da muka ƙi gode ma Allah, shi yasa Allah ya cire albarka a cikin arzikin, ya cire albarka. Mudu ɗaya yanzu in zaki dafa sai kin mai cefanen wurin 700. An cire albarka. Ana cikin kaka, amma ki je ki ji masara 20,000, 21,000. Ba rawar haka masara dubu na 9,000, 10,000, 11,000. Shinkafa ba rawar haka 300, 400. Yanzu ba sai kin canke 750. An zara albarka. Ka saurara, muna taɗi da wani mutum jiya, sai muna maganan kayan gini, shi yake kawo min ƙasa. Sai ni magana da shi, na ce to yanzu yaya 'yar motar nan kuke kawa? Sai ya ce min sai na ba su 9,000. Sai na ce Allahu akbar. Sai ce ka san kana ginin gidanka 4,000 na kawo maka. Na ce a'a, ba dai ginin gidana ba. Na ce to karkada kunninka an gaya maka. Tifa 2,500 aka zazzage mu. Ina ginin gidana, tifa 2,500. Mangalan ƙasa ₦20 ne, wallahi ₦20. Siminti 350, 400. In ka kalli rayuwar, ka kalli rayuwar baya, sai ga Allah ya sa mata albarka. Yanzu fa duk an matse, an matse, an matse. Shi yasa kowa ya sama nafsi nafsi kanshi, ba yi da ajandan ɗan uwansa, sai Allah ya ƙara cire mata albarka. Man kana fi hajati ayi kana Allahu fi hajati. Wanda ya damu da bukatuwar ɗan uwansa, sai Allah ya shigo cikin bukatuwarsa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wannan duka yana cikin ƙarƙashin mu gane kullun imani da Allah da sallama ma Allah shine zaman lafiya a rayuwa. Allah ya sa muna yi asa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.